Masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka kawo maku yadda Nigerian Institute of Builders suka gudanar da zaɓe kuma suka ƙaddamar da sabbin shugabanni kamar yadda za ku gani a nan gaba, inda aka zaɓi shugaba, mataimaki, sakatare, ma'aji, tirejara da dai sauran muƙaman kamar yadda kundin ƙungiyoyi yake. To, kamar yadda kuke kallo, insha Allahu za ku ga yadda wannan ƙungiya ta The Nigerian Institute of Building ƙungiya ce ta magina na jihar Zamfara. Za a iya cewa injiniyoyi masu kula da harkar gini, inganci ne, kwalitin shi da kuma al'amuran da suka shafi harkar gini. To, alhamdulillahi dai, kowace ƙungiya kamar yadda kuka sani tana da ɗauke da shugabanninta. Ita ma wannan ƙungiya ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka zaɓi shugabanni sabbi waɗanda za su ja ragamar wannan ƙungiya tsawon shekara 2. Kuma alhamdulillah dai, kamar yadda kuke kallo, wannan ƙungiya tana da mazauni a ofis ɗinsu da ke masallacin Idi na ɗaya da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, wanda a nan ofis ɗinsu yake, kuma a nan aka gabatar da wannan. Kamar yadda za ku kalle mu, za ku ga yadda jawabin shugaba tare da sakatare da kuma membobi da kuma irin abubuwan da za su kawo na ci gaba. Ku sha kallo lafiya.
Nan ne ina da hula biyu. Hula biyu ce nake amfani da ita nan. Ni a acting chairman Zamfara State Ministry of Building. Ni ne chairman electoral committee. Therefore, yanzu ina acting as electoral committee chairman wanda zai presenting din certificate ga waɗanda an ka zaɓin ƙungiyoyinmu, cibiyarmu. To, ba tare da wani ɓata lokaci ba, kahin in ba su takardar tabbatar da cewa su ne zaɓaɓɓin da za su gudanar da aiki na shekara 2 na wannan ƙungiya, za ni so in faɗi sunayensu gaba ɗaya domin kowa ya gansu ya san su kafin a ba su certificate ɗin. Muna da ofisoshi guda 12 wa'anda mun ka yi zaɓe muka ƙare kuma lafiya. Na ɗaya, muna da ofis na chairman wanda Allah ya ba wannan shine Builder Sadiq A. Barau. Na biyu, muna da vice chairman, Builder Garba Sani Gusau. Na uku, muna da secretary, Builder Sama'ila Abdullahi Golden Bore. Muna da financial secretary, Builder Halima Tijjani Kaura. Muna da treasurer, Builder Ibrahim Shehu. Muna da PRO, Builder Ibrahim Rabi'u. Muna da assistant secretary, Builder Abdulsalam Sanusi. Muna da ex officio 1, wannan kuma ni ne ex officio 1.
Sunansa?
Builder Bello Abdullahi Gusau. A wannan cibiya tamu muna da waɗansu waɗanda suke wakiltar wasu ƙungiyoyi wanda su ma zan faɗi sunayensu. Muna da wakilin 'yan siyasa kuma masu haƙƙi da gini, wanda ke wakiltar su shine Abdullahi Shehu Muhammad, Abdullahi Muhammad Shehu. Ko haka ka san sunan Shehu da ɗaya ne? To, Abdullahi Shehu Muhammad. Muna da wakilin mata, muna da wakilin mata wadda ke wakiltar mata waɗanda suke sa masaniya ga gine-gine da cibiya tamu, ita ce Lukaya Shu'aibu. Muna da wakilin mu na ma'aikatan gwamnati waɗanda su ma suke da ruwa da tsaki ga harkar gini. Wakilinmu shine Builder Shehu Muhammad Kanoma. Kanan muna da wakilin su kuma magina waɗanda suke a universities, polytechnics, college education da sauransu, su ma wakilinsu Builder Kabiru Muhammad Gusau. So da wannan Mun kawo ƙarshen wannan abubuwa, kowa ya ji su, kuma da fatan da cewa kowa da kowa yana wurin nan cikin wannan kira. Alhamdulillahi, yanzu kuma don program namu na gaya muku ba zai ɗauki lokaci ba saboda wasu abubuwa da sauransu. So next thing shine za mu hannunta masu takardunsu na kama aiki na tabbatar da cewa sun zama. Domin yanzu duk wannan labarin naka ba yanzu, abin da za mu yi ya taho shine mu ba su takardunsu su kama aiki don mu kuma mu huta. Saboda haka za mu kira su ɗaya bayan ɗaya a ba su takardunsu mu yi abin nan.
Ake ka sai a kira masu sai ka wasu. Bismillah. Kai to da
Sai ka fito.
Yawa, eh, nan yadda ce, eh. Chairman Wanda Sadiq Alhaji Barau.
Tana disturbing. Eh, to ai.
Chairman. A madadin Nigerian Institute of Building Zamfara State Chapter, ina miƙa maka wannan takarda ta nuna cewa kai ne Allah ya ba shugabancin wannan cibiya tamu ta jihar Zamfara. Da fata Allah ya kama ka jagorancin wannan da fata Allah ya saka ba lafiya.
Dan jiyo mana tsaka a ɓangaren. Dan jiyo mana. Yawwa.
Mutum na gaba shine vice chairman da Garba Sani Gusau.
Yawwa.
Daga Garba Sani Gusau, a madadin shi Nigerian Institute of Building Zamfara State Chapter, zan miƙa maka wannan takarda ya zama cewa ka zama zaɓaɓɓen wanda zai gudanar da ofishin mataimakin chairman na wannan cibiya tamu ta Zamfara State. Da fata Allah shi kama ka, Allah shi kama ka riko shi maka jagoranci gare maka baraka.
Sai sakatare da Ismail Abdullahi.
Assalamu alaikum. An wuce ne ba da wannan takarda da mai girma sakataren wannan ƙungiya mai albarka, Nigerian Institute of Building, da Sama'ila Gurbin Kore, ina ma fata alheri kuma Allah ya baka iko adalci ga wannan tafiya.
It's okay.
Chairman na Artisan.
Da Tijjani ya ƙaura sai da ya bada wannan takarda ta certificate ta kama aiki, da fatar Allah shi kaddara, Allah shi tabbatar da alkhairi, Allah shi ba da ikon abin da.
Hannunka, ɗan hannunka. Yawwa, it's okay.
Ibrahim Shehu, a madadin Nigerian Institute of Building Zamfara State Chapter, zan miƙa maka wannan a matsayina na chairman na committee, takardarka ta zama ma'ajin wannan cibiya ta mu jihar Zamfara. Fatar Allah ya baka riko kuma da kake yi Allah ya taimake ci gaba da kake yi mai da kai ne mun ganin su. The National Solution on the Institute of Building Zamfara State Chapter, ina miƙa maka wannan certificate of return ta zama ka na mataimakin assistant secretary na wannan cibiya ta mu jihar Zamfara. Da fata Allah ya baka ikon yin adalci, ya baka kada maka mubaraka.
Sai jami'in hulɗa da jama'a da Ibrahim Ibrahim.
Bello Ibrahim Rabiu, on behalf of the Nigerian Institute of Building Zamfara State Chapter, ana miƙa maka wannan takarda ta zaman ka na publicity secretary na wannan cibiya ta mu jihar Zamfara. Da fatan Allah ya yi mubaraka da ba ka ikon
Tsaya, tsaya.
A wani hajiya zo ba.
Go ahead.
A madadin Nigerian Institute of Building, ina farin cikin baka wannan certificate cewa kai ne ex officio, the only one ex officio. And the immediate past chairman, that's why we appreciate your efforts.
Thank you very much.
Thank you very much.
All the is something. I hope you pass it.
Inshallah.
Domin a hannunta mashi wakili na 'yan siyasa.
Yawa.
Kai ne wakilin su, ina baka wannan takarda, Allah ya kama ka riko, Allah ya sa. Rukayya Shu'aibu ke ce wakiliyar mata magina na jihar Zamfara. Yabo a madadin Nigerian Institute of Building Zamfara State Chapter yana miƙa miki wannan takarda da fatan Allah ya baki ikon yi zai kai mu mubarak. Wanda sai wanda zai tare da su ma'aikatan gwamnati suna Builder Shehu Muhammad Kanoma. Therefore, I think Builder Shehu Muhammad Kanoma is going to be led by Comrade. Comrade, a wannan sai a ba Builder Shehu cewa shi ne wanda zai wakilci ma'aikatan gwamnati. Last but not the least, I think I will call on one of the academicians also to receive one of the academicians. Representative of the builders in academia, Builder Kabiru Muhammad Gusau, is not around, but Builder Aminu will collect on his behalf. He's also an academician. Thank you very much. Zai miƙa ma jagoranci bisa ga wanda Allah ya ba wannan jagoranci. Ya ko ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira Builder Sadiq A. Barau, Builder Garba Sani Gusau, Builder Abdullahi Gurbin More, so that I can hand over the affairs of this noble institute to them. Come forward and Assalamu alaikum. Barau. Yau Allah ya nufe mu da cewa zan maka hannun over bisa ga tsarin da Allah ya baka na shugabancin wannan cibiya tamu ta jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya sama ka riko, Allah kada maka dubara ka, Allah ya sa na ƙare lafiya, ƙare lafiya, ka ɗauka wannan institute kamar ka wuce ni wurin ci gaban wannan cibiya tamu. Allah ya sa mu dace kuma ga jagoranci da musu hannu su hannu sauransu da sauransu. Allah ya taimake mu. Bayan Allah ya taimaka. Sauransu sakatare Allah ya taimaka.
Shine speech by elected chairman Builder Sadiq A. Barau.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana wata kasance ranar da aka mana hannun over a matsayin shugaban wannan institute a Nigerian Institute of Building Zamfara State Chapter. Muna godiya ga Allah, sannan kuma ina godiya ga ainihin ɗaukacin membobinmu wanda su ne suka zaɓe mu a wannan bagire, kuma Allah ya tabbatar. Muna godiya gare ku. Abin da zan ce bayan godiya shine neman goyon baya da haɗin kan kowane memba da cikin EXCO da Congress members, dukkan muna neman goyon bayan ku wajen gudanar da wannan ainihin institute. Because aikin ne ba za mu iya shi kaɗai ba, sai dole kun goya mana baya. Kamar yadda na ce ranar da aka zaɓe mu cewar mu kwatanta institute ɗinmu da ainihin football team. Ne football team kowa ya san matsayin shi, tun daga captain Har zuwa gola, kowa ya san position da ya kamata ya play. So I am grateful to Allah who has given us the wisdom to witness this day, the day that we handed over from the last administration to this present one now. And I also thank those members of the Congress who gave us the mandate to be leaders of this institute for the next 2 years. I also call on them to be, okay, I call on them to be cooperative, to cooperate with us so that this chapter will move forward. That is what I said. I also gave example that in a football team, the captain alone cannot make any impact unless each and every member or player plays his own position very well before the team could reach where it is supposed to be. So that's why I call on them, from those who are elected alongside with me and the Congress members, to cooperate with us fully so that this institute can reach any point we want it to reach.
The financial.
Yes, then I also call on them to cooperate on paying what is supposed to be paid to the institute yearly as a kind of this that we pay every year. So let everybody endeavor to pay his own contribution for the year so that this chapter will move forward. Because there is no any organization can never succeed without finances. So that is why I call on all members to cooperate in that direction. Yes. Thank you very much.
Okay, Yes, I thought there would be a big question.
And continue.
Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. My chairman, Nigerian Institute of Buildings Zamfara State Chapter, the immediate past chairman, Nigerian Institute of Buildings Zamfara State Chapter, my chairman of the Zamfara State Artisans Association, also the National Chairman Steering Committee of the National Association, my distinguished colleagues, good afternoon. It's a great pleasure for me to be here on the occasion of the inauguration of our chapter executive. And I wish, on behalf of the President of the Nigerian Institute of Building, bring the greeting of the management and the National Council of the Nigerian Institute of Building, this chapter for its effort towards its role as a chapter, one of the arm of the Nigerian Institute of Building among other states in Nigeria. The inauguration we are witnessing today or this afternoon is another milestone in the history of this chapter. It is in the constitution of the Nigerian Institute of Building that executives are supposed to serve for their stewardship for a year, after which another election is expected to be conducted to evaluate their performance, to determine who among the team members will make it for the second time. That is to say, if at the first time members of the Congress did not find you worthy to continue serving in that capacity, they may decide to throw their vote to another person who may serve them better. And it's in the spirit of democracy, it's in the spirit of inclusiveness to ensure that members are given opportunity to contribute. Therefore, I urge the elected executives to come in and do their best to build from the existing foundation earlier built by the management that has served before them. And they are coming at a time where our institute, our profession is faced with challenges of building collapse across the country.
Is a menace that is disturbing to us as professionals, is a menace that is disturbing us as a public. And we, as the production manager of building construction, it is our responsibility to put all hands on deck to ensure that this menace is eliminated. I'm happy that we have not recorded such collapse in our state, and we are hoping and praying that it will not happen. It is along this that I enjoin our executives and the entire members of this institute to do all it takes within their own capacity to ensure that building construction in the state are done in line with the standard practice. They should ensure they pursue vigorously the role given to them by the Common Act to ensure that everybody who has a stake in building construction is doing it accordingly. And I encourage them to partner with the state government and relevant organizations to ensure that they give their maximum contribution in terms of advice, in terms of personal or professional input that will make sure that the building in this state are standing building to the standard practice. Once again, I call on this incoming EXCO to ensure that we will not regret celebrating them, such that we will now say that, okay, they have built on the existing foundation and they are building for the better. And finally, I want to challenge this executive to ensure they do a very good mobilization of membership. I know somewhere in the past, in this state, we have recorded over 60-something registered members, and that these members don't seem to be active. It is expected of the current management to ensure that these members are mobilized or remobilized, and also new members are mobilized to ensure that we strengthened our chapter and by extension strengthened our Nigerian Institute of Building, and by extension also work in harmony with other stakeholders like Building Women Builders Association, Builders Student Association, Builders Artisans Association, so that we can all integrate, including even builders in politics. All these chapters is supposed to integrate them for them to work in harmony for the progress of this profession. Once again, on behalf of the Nigerian Institute of Building, I congratulate you and I wish you a successful and happy tenure. Thank you very much.
Sa da Hausa.
Abubakar Sadiq.
Za ka ɗan mana Two words in Hausa.
Idris Abubakar Sadiq.
Okay, sai ya hito. Malamin makaranta ne a jami'ar horar da malamai da take nan a Gusau, kuma shugaba ne na uku a cibiyar magina ta ƙasa, wato Nigerian Institute of Building. Kuma ni na haifafen wannan jiha ne a ƙaramar hukumar Bungudu a Dogon Dajin Lahuci. Ina cikin wayanda suka yi renon wannan chapter. Ina tunawa tun wajen 1988 a Enugu a taronmu na ƙasa, bayan an ƙirƙiro jihar Zamfara da wasu 'yan shekaru, aka fahimci cewa chapter ta Zamfara babu ta, aka bani damar cewa in zo in gano mutanenmu na nan jihar domin a haɓaka wannan chapter. Tun daga wannan lokacin muke aiki kafaɗa da kafaɗa da waɗanda suke gaba gare ni, da waɗanda muke tare da su, da waɗanda suke ƙasa gare mu, muke ta ƙoƙarin abin da ya sa har aka samu wannan haɗaka, har wannan chapter ta zo tana da shugabanninta. Yau yana cikin babban misali wanda za ku ga cewa a ce wannan chapter ta rene ni har na kai ga samun matsayi, na riƙa matsayi na rijistra na ita wannan hukuma ta ƙasa, na yi mataimakin sakatare na ƙasa. Yau Allah ya waye gari cewa ni ne shugaba na uku a matakin ƙasa. So wannan ya nuna muku gudunmuwar wannan chapter ɗin. So bisa ga wannan nake musu murna, kuma ina kira gare su su tabbatar da cewa abin da suka tarar sun gina a kan shi, kuma gini ya gini mai inganci. Kuma ina kira gare su bisa ga matsalolin da muke fuskanta da su a wannan ƙasa na zubewar gini, su ɗauki wannan dama cewa ko da Allah bai sa muka samu wannan jaraba a wannan jiha ba, kada a yi
Ruwa a gwiwa, ƙasa a gwiwa, a tabbatar da cewa an ci gaba da duk gudunmuwar da ya kamata a bayar a matsayinmu na masu haƙƙi da wannan sana'a da kuma doka da ta bamu kariya a ƙarƙashin Common Act, an yi amfani da ita domin a tabbatar da cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan jiha. Kuma na yi kira gare su, ita wannan Nigeria Institute of Building tana da rassa, rassan nan tana da sashe na mata, tana da sashe na 'yan makaranta ɗalibai, tana da sashe na ainihin su masu sana'a hannu ta gini, akwai ma sashe na 'yan siyasa. So duka rassa ne waɗanda yake su ne suke ƙara ma wannan cibiya ƙarfi. Na kira ga wannan shugabanni su tabbatar da cewa an jawo kowa da kowa an tafi tare da shi. Na ba da misali cewa inda aka fito, na san da muna da membobi sun yi wajen 60 da wani abu a nan jiha. So yau da a ce dukkan membobin nan suna nan, da adadin da muke da shi nan da ya fi haka. Saboda haka cikin ainihin abin da nake kalubalanta su shine muna kira gare su a jawo mutanen nan da dama suna nan amma sun laɓe ba sa fitowa, su fito. Sannan sababbi wayanda ba san da ma abin da ake yi ba, a je a same su a jawo da su, domin zai ƙara ƙarfafa muna kuma ya ba mu kyakkyawan nasara bisa ga inda aka sa gaba. Kuma na kira gare su na cewa su tabbatar da sun yi aiki kafaɗa kafaɗa da wannan jiha da kuma masu ruwa da tsaki na wannan sana'a, domin a san da zamansu, a san da gudunmuwarsu, domin ya ƙara martaba wannan cibiya tamu kuma ya ƙara kare ita wannan jiha tamu bisa ga matsaloli da aka samu na zubar gini. Da wannan nake ƙara musu murna kuma da fatan alheri, kuma kamar yadda aka yi wannan taro lafiya, Allah sa a watsa wannan taro lafiya. Assalamu alaikum.
Cewa ina son tabbatar masa cewa duk wa'annan wakilan da ya faɗa dukansu muna da wa'annan muka ba wakilcin nan, muna su tuntuɓe su, su yi maganganu da su, kamar wakilin Builders in Politics, sorry, Builders in Academia, Builders in Building, Builders in Academia, da wakilin Builders in Politics and representative of Builders in Civil Service. So ina tabbatar da cewa wannan duk mun yi su, kuma kowane su mun bashi nashi haƙƙi, mun kuma zan su certificate to them domin su tabbatar da sun yi ayyukansu.
Ne dangane da rashin cooperation da ba a samu na attending na meeting idan aka kirawo. So da Allah yana kira ga members namu, ya kamata a ba da goyon baya domin rashin halartar meeting. To duk abin da ake so a faɗi, ko an faɗe shi bai da wani tasiri, saboda wanda ya kamata su zo su saurari abin nan ba su zo ba. So kaga wanga a cikin meeting mutane ba zuwa, gaskiya wannan abun kunya ne gare mu, domin in ka dibi kusan wanda ke attending wannan meeting da ake, kusan dai mu ne waɗannan. Har yanzu ba a samu ƙari bisa ga yadda ake ba. So idan aka ce aka mu hota ya za mu yi, idan muka tafi to shi aka yi chapter ta tsaya gaba ɗaya, wanda su irin masu ɗan tasowar muna hangen cewa ya kamata su dinga ba da cooperation, amma sai ga ba a yi. Yanzu kaga irin Hajja Fati, irin Jamila, duk bai kamata a ce suna kin zuwa wurin meeting, irin Hussein, irin Kabiru. So gaskiya ya kamata by next week a kirawo meeting na EXCO, sannan mu ga me ya kamata a zauna a yi da hanyoyin da ya kamata domin a yi holding ɗin wannan chapter gaba. So, salamu alaikum.
Chairman of the chapter, other executive members, colleagues, good afternoon. Ni ma ina so in magana a madadin mata, wanda yake a wannan tafiya mata suna da muhimmanci. Idan mun ga duba taron mu na nan, za mu ga cewa mu duk da mun halarci wannan taro. Ni kuma na san da cewa muna da mata da dama wanda suka karanci building, amma suna ganin cewa wannan taron ba wani bai da wani muhimmanci. Yana da muhimmanci sosai. Muna idan mun ka je sauran wurare, other states, za ku ga cewa mata suna taka rawa da dama wurin harkar gine. Idan an ka zo ɓangaren mu na nan, sai ku ga mata suna ja da baya.
So a wanda nake amfani da wannan dama da cewa ina kira ga mata 'yan uwanmu su yi ƙoƙari su zo su ma a taka wannan rawa tare da su domin su ba da tasu gudunmuwa don ci gaban ƙasarmu da kuma Najeriya gaba ɗaya. So ina ƙara jama'a godiya da sun ka zaɓe mu a wannan tafiya ta Nigerian Institute of Building. So mata, ku zo a yi tare da ku. An ce what man can do, a woman can do more better. Idan mace ta sa ranta za ta yi abu, to za ta yi shi da kyau fiye da yadda maza za su yi shi. So ina ƙara kowa godiya. Ubangiji Allah ya mana jagora kuma ya sa mu dace, kuma Allah ya ƙara ba mata iko na su zo a taka wannan rawa a yi tafiyar nan tare da su. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Beyond our expectations. Thank you, thank you all for giving us this mandate, and I pray may God help us to carry this institute to a greater height. Thank you all.
And the permission of the chapter chairman, other colleagues, permit me to speak in English since I'm representing the academia, to portray the essence of academics in this our great chapter. To tell the chapter, our teaming supporters, that we actually have academic staff as builders in this profession. With this permission, I will start this way. Chairman, seasoned builder, estate manager, respected human being, a king, a very religious leader, the man who actually started the NIOB Zamfara State chapter since inception, I can remember 25 to 28 years ago, 30 years ago, from Sokoto State. He built this chapter. He started from the scratch. He groomed us. I was his former secretary. He has passed through the thin and the thick. He's an academic staff, a businessman, a farmer, a politician, and by God's grace, is now national third vice president of our great institute in Nigeria. He's an entrepreneur recognized nationally and internationally. And by the grace of God, is our next president, Nigerian Institute of Builders. My colleagues, in particular the woman leader in respect of women in this our great institute, the President chapter, woman council member, alumni member of the council, Federal College of Education, so a former head of department. Good afternoon. Assalamu alaikum. I'm actually standing here to applaud all the contributions and the successes achieved within the years from then to now. All this has been by the grace of God and with due effort of all our colleagues. I will never forget to reiterate here that there were struggles here and there, but the commitment of the incumbent vice chairman of our chapter can never, never be overemphasized. Builder Garba Ambukari, popularly known. The man who actually showed whether we like it or not, Gurbin Ore, continued to put his head here and there. We similarly applaud you. The entrepreneur, an architect, a businessman, a politician who loved us so much, decided to leave architecture and be part of us. We love you so much. It is with due Encouragement from our national vice president, the artisans, etc., became into limelight. It is unfortunate we were not available yesterday at the ceremony. I was actually far away from this state, but we have seen what has happened, and I want to say congratulations to you. We follow you, no, to you when we saw your poster, you want to contest the national president. It's an achievement not only to Zamfara State, but to our zone, Sokoto Zamfara Kebbi. You have seen it on the telly, and all this is due to the effort of our senior colleague. We want to thank the builder and Ustaz for all his prayers within the rank, the new people among us. I will not forget to actually say thank you so much, and always chairman of the chapter, always chairman, always a VIP, always a VIP. Builder Bello Abdullah is always our chapter chairman, whether we like it or not. We push him, we see him coming back. Thank you so much for being there. Finally, I will not forget to tell the teaming academics from Federal Poly, FUG, Abdu Gusau, FCET that I witnessed this occasion. And I want to say with all due apology to the national EXCO presently here and our national, I mean chapter chairman and the artisan president, chairman, sorry. Please, we are sorry that we are not here. On a serious note, I'm the admin, but I did not see this notice. Wallahi, I'm the admin, but I didn't see this program. And I rushed to come. We are apologizing, please, but we tell them. Please, I want to tell the secretary in particular, there was something we asked before. Give me the names of people who are supposed to be here on this platform. Until this moment, we don't know who are the actual participants of this program, of this platform. I continue to receive numbers from either the vice chairman or from the builder, treasurer, Abdul Salam. Just this number you put, just this number you put. We don't know who are actual members. We don't know, sincerely speaking. Then my advice, please give us these names so that we delete, we allow the name. My advice finally, chairman, please sir, we don't want, I don't see a reason why you post names of these are names to be punished because they didn't do this or they didn't do that. Ina tuna da cewa muna wannan chapter fiye da shekara 30 kuma ana Sokoto State, amma dai duk ci gaban da aka samu da martaba wannan chapter ta danganta, ta dogara ga shi Builder Idris, wanda yake Allah ya ɗaukaka shi yanzu yana sama. Muna godiya gare ka, muna godiya ga irin goyon bayan da haka bamu da kuma dattijantaka da zama uba da kai muna yanzu. A shi chairman namu, congratulations da ka zama wannan mukami ya same ka yanzu a wannan lokaci. Tuntune kamata ka zama sai yanzu cikin tsarin Ubangiji da ka zama. Shi vice chairman ɗinka kullum yana cikin SO, secretary ne, wane ne, wane ne, ina tunani nan mai hannu over a secretary. Sannan ba zan manta da babban shugaba namu ba, abokinmu, mai gidanmu, babanmu, kuma babban wanmu, Builder Bello Abdullahi Gusau, thank you so much. Muna godiya ga irin yadda kake riƙe da chapter ga ita uwa ta ƙungiya, Builder Halima Tijjani, academic staff, kuma woman leader at the national level. Thank you so much for giving me this opportunity to stand. Congratulations, ina mai taya ka murna da wannan mukami da ka samu. Allah ya taya ka murna. Kuma a muna uzuri da muka taho latti, a muna uzuri da kuma mun ka samu zuwa, muka aka ɗan ba mu wannan dama muka yi magana ta minta biyu. Alhamdulillah, Allah saka da alheri, godiya nake.